Ki sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha. To yanzu ko za mu ci gaba. Bashi baki Umma taitai tana ƙara kwantar masa da hankali har ta samu ya nutsu, sannan suka yi sallama da juna ya kama hanyar gida. Faduwa kuwa lokacin da ta shiga gidan ta iske komai yana nan a yadda ta bashi, babu abin da ya sauya, alamar dai tunda ta fita ga dukkan alamu Yaya Aziz bai dawo gidan ba kwata-kwata. Kasancewa tana da tabbacin in har da ya dawo gidan tun daga ƙofar gida za ta fara gano hakan, don tana shigowa cikin unguwar za ta hangi keke napep ɗinsa ki a ƙofar gidan nasu, yana zaune a gefe yana dakon zaman jiran dawowarta ta zo ta buɗe masa ƙofa. Amma sai gashi yau da ta bar masa gidan a buɗe ta fita ta je inda za ta har ta gama duk abin da za ta yi ta dawo, amma shi bai dawo ba. Daga kafar ta ta yi alamar ko a jikinta hakan bai dame ta ba. Duka ƙofar ɗakin ta shiga yi abin da ta yi wurgi da yar jakarta da ke hannunta, kana ta cire kayan jikinta, ta jawo zani ta ɗaura, ta ɗebi ruwa a bokiti, ta ɗauki sabulun wanka da soso ta fice zuwa banɗaki. Wanka ta shiga tare da ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Da ta rama sallolin da ake binta tsaf tukunna, kasancewar dama ko a zahar bata samu ta yi ba sakamakon aikin da ya katame musu suna ta hidima. Sai a lokacin ta haɗa duka har da la'asar da magariba da isha ta yi, kana ta tashi ta je ta buɗe ƙaramin akwati ta ɗauko ƙananan kayan shan iskar ta sanya, kasancewar garin yau akwai ɗan zafi. Ta saka kana ta fesa turare sama-sama, ta sha ruwa ta haye gado ta kwanta don ta gaji sosai kuma ba ta jin yunwa saboda sai da ta ƙara cin abinci a gidan Hajiya Kaltum ta yi nak abinta, sannan ta yi guzurin wani ta taho da shi gida. A ɓangaren Yaya Aziz kuwa, ko da ya isa unguwarsu lokacin ƙarfe 12:30 daidai na dare, cikin layinsu babu kowa, duk kafafuwa sun ɗauke, ko ina ya yi tsit sai hasken sola kawai da ya hasko ko ina ya fayau. Ganin hakan ya sa bai nufi gida ba, direct da wuce kai tsaye gidan bulan da yake ajiye keke napep ɗinsa. Ya kai ya ajiye, kana ya kwashi kwalayen indomi da taliyar da ya sauran kayan da ya ce fa ne ya siyo wa Faduwa ya nufo cikin gida. Lokaci ɗaya ya isa gidan ya iske Faduwa ta daɗe da yin bacci, don haka yana shiga shi ma ya ajiye kayan da ke hannunsa ya fita ya je ya kullo ƙofar gidan ya sa sakata, sannan ya dawo ya tuɓe kayan jikinsa, ya ɗebi ruwa a bokiti ya je ya wanka, ya ɗauro alwala, kana ya dawo ɗakin ya zura jallabiya ya shimfiɗa da duma ya hau daidaita tsayuwarsa ya tada sallah. Sai da ya shafa'i da wutari, kana ya addu'o'insa ya shafa, ya miƙe ya linke da dumar ya ajiye, sannan ya shimfiɗarsa. Yau ma a nan falon ya kwanciyarsa ba tare da ya sake bi ta kan Faduwa da ke uwar ɗaka ta yi ɗaiɗai abinta ba, tana sharar baccinta hankali kwance ba tare da ta san dawowarsa gidan ba. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Zara ce zauna akan makeken gadon da ke ɗakin da suka kama a ɗakin hotel ɗin. Shirye take tsaf, ta yana ɗan madaidaicin ƙaramin gyalanta a kanta, tana riƙe da faskekiyar wayar Shatu a hannunta tana ta faman latsawa, yayin da ita kuma Shatin ke tsaye a gaban ƙaton madubin da ke ɗakin ta gama shiryawa cikin wata tsadaddiyar doguwar riga yar Oman mai mugun kyau wacce ta ji stones tana sheƙi da walwali. Ta yi rolling ɗin gyalar rigar a kanta, ta yi kyau sosai, ta fito kamar wata balarabiyar ƙasar Saudiya. Dan rigar sosai ta karɓi jikinta, ta fito da faffaɗan hips ɗinta masu kyau da ɗaukar hankali. Saboda rigar irin mai shape ɗin nan ce, gashin kanta ta ɗan kama kaɗan, sai ta yi mata kyau, ta ƙara fito da zallar kyanta da yarintarta. Sai da ta fesa turare a jikinta, kana ta ɗauki yar jakar ta handbag ɗinta ta riƙe a hannunta ta jawo akwatin su ta ƙara so gaban Zara da ke nan zaune, ta haɗa fuska tana ta faman latsa waya tana sakin tsaki. Tsayawa ta yi tana dubanta kafin ta zauna kusa da ita tana faɗin: "Wai lafiya kike faman ɗaci kina wani ɓaɓɓata rai sai ka ce wacce aka yi wa wani laifi? Ko dai baki son komawa gida ne yau? Sai in kira Abi in gaya masa. Kin gani sai in tafi kawai in barki a nan ɗin tunda haka kika fi buƙata." Banza ta yi da ita bata tanka mata ba. Ta sake danna wata lamba ta kai wayar kunnanta. Jim kaɗan ta sake sauke wayar daga kunnanta tana sakin wani sabon tsakin kafin cikin ƙosawa ta ce: "Ikon Allah. To ko dai ba asalin lambarsa ba ce daman ya bani. Ƙila ma namba wani garjejen ƙatanci ya karanto min ni kuma na kwashi. Amma ai inda nambarsa ce da yanzu da na kira ya ɗauka ko?" Cikin mamaki Shatu ta kalle ta kafin ta ce: "Wai namba waye kike ta kira da yake ɗauka ne haka duk kika bi kika damu?" Ta faɗa tare da tsare ta da ido tana kallon ta. Dan taba baki Zara ta yi kafin ta ce: "Namba mai keke napep ɗin mu mana na jiya."
Ta faɗa kai tsaye tana wani ɗauke kai. Wani sabon mamaki ne ya ƙara kama Shatu. Ta ce, ban gane mai keke napep ɗinmu na jiya ba. Kina nufin ki ce wanda ya kawo mu nan kika karɓi nambar sa? Oh, daman da gaske kike karɓi nambar tasa zaki yi Zara? Cike da ɓacin rai ta ce, eh mana, dama ai na ce miki zan karɓi nambar sa in kira sa yau ya zo ya kai mu tasha mu shiga mota. Ko kin manta ne? Wani kallon banza Shatu ta watsa mata tana faɗin, Amma shine dan iskanci da wulakanci ke rasa wayar da zaki karɓi nambar tasa a ciki setawa? To ke ina taki wayar da baki karɓa a cikin taki kin kira shi ba? Ta faɗa cike da jin haushin kiransa da ta yi da wayarta tana hararta. Tura baki Zara ta yi ta ɗauke kai gefe kafin ta ce, ai tawa ana can a kashe ne, a can na baro ta a mota, shi yasa na karɓa da taki. A fusace ta miƙe tsaye ta fusge wayarta hannunta tana faɗin, to ba ni tawa don ubanki, sai ki je ki nemo wacce zaki kira mai keke napep ɗin naki da ita. Ta faɗa tana ƙoƙarin zura wayar a cikin jaka. Da sauri Zara ta miƙe ta riƙo hannunta tana marairaice fuska kamar za ta yi kuka take faɗin, please don Allah anti Shatu ki bani in kira shi ya zo ya kai mu tasha kin ji? Wallahi mutumin yana da kirki sosai. Ki ga fa irin taimakon da ya mana jiya amma ya ki karɓa ko sisi a hannunmu. Harara ta watsa mata tana faɗa, amma ai kina gani dai ba ni na hana sa karɓan kuɗi ba ko? Shine ya ga dama kawai ya ki karɓa abinsa. Dan kansa ni ban ce ya mana dole ba, ta faɗa tana komawa ta zauna a bakin gadon. Da sauri ita ma Zaran ta zauna a kusa da ita tana faɗin, dan darajar iyayenki ki kawo in sake kiransa kin ji anti Shatu na? Ɗaura fuska Shatu ta yi kafin ta ce, wai dan Allah ki wace irin yarinya ce mai shegen mita da rawar kan tsiya ne. Na ce ni ba zan ba da wayata ba, ba zan ba da ba, ko dole ne? Ta faɗa cikin ƙosawa tana watsa mata rara. Zaro ido waje Zara ta yi tana cewa, a'a ba dole ba ne anti Shatu, riƙe wayarki Allah ya baki haƙuri, ta faɗa tana matsawa can ƙarshen gadon ta zuba uban tagumi. Da mamaki Shatu ta juyo ta kalle ta kafin ta girgiza kai lokaci ɗaya tana buɗe jakarta ta zaro wayarta ta wurga mata tana faɗin, gashi nan sai ki je ki ta kiran nasa mai shegen naci da rawar kan tsiya, ta faɗa lokaci ɗaya tana jan tsaki kafin ta miƙe ta koma kan sofar da ke ɗakin ta zauna ta zuba mata ido tana kallon ta. Cikin sauri Zara ta ɗauki wayar ta lalubo lambar ya Aziz ta sake danna masa kira a karo na biyu. Daidai lokacin shi kuma ya Aziz fitowarsa daga ɗaki kenan cikin shirin fita. Yau ɗin shigar ƙananan kaya ce ya yi don kusan duk kayan sawan nasa sun yi datti, kuma gashi bai samu zama ba ballantana ya haɗa da na Faduwa ya wanke musu gabaki ɗaya. Yana daga tsaye a ƙofar ɗakin ya gama ɓalle botunan gaban rigarsa, lokaci ɗaya yana ƙoƙarin zura takalmansa, wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa ta ɗauki ƙa. Da sauri ya zaro ta ya duba mai kiran, a tunaninsa ko ummansa ce, saboda kullum da sassafe idan ta tashi sai ta kira shi sun gaisa ya ji lafiyarta sannan ya fita. Amma yau saboda ya makara kuma gashi bai da kati ko na flashin a wayar shi, shi yasa bai samu ya kira ta ba. Ya bari idan ya fita ya saka kati sai ya kira ta. Cikin mamaki yake kallon fuskar wayar tasa ganin ba ummansa ba ce ke kira. Still dai special number da ake ta kiransa da ita ce tun ɗazun ya sake gani tana yawo akan wayar, don haka idan na ya ɗauka ya kai kunnensa cikin sanyi murya yake faɗa, assalamu alaikum, da wa nake magana please? Ya faɗa tare da ɗan saurarawa cikin sanya gano muryar mai kiran nasa. Daga can ɓangaren kuwa Zara da ke riƙe da wayar a hannunta ta danna handsfree da sauri ta ajiye a wayar a cinyarta tana faɗin, wa alaikumus salam, ina kwana, an tashi lafiya? Jin yayi shiru bai amsa ba ya sa ta juya ta kalli Shatu da ke zaune har lokacin ta zuba mata ido ƙir tana kallonta. Cikin basarwa ta harare ta a fakaice ta ɗauke kai tana cewa, ka gane ni kuwa malam? Zara ce wacce motarsu ta lalace jiya da daddare ka taimake su ita da yayarta. Ta ƙara faɗa tana wani washe baki kamar tana ganinsa. Daga ɓangaren yaya Aziz ya buɗe idanuwansa sosai yana sakin ƙaramin murmushi kafin ya ce, oh Allah sarki, na gane ki 'yan mata, ya gajiyan tafiya, ya kuma kwanan Kaduna, ya faɗa gefe guda na zuciyarsa yana mamakin kansa da biye mashirmanta da yake so yayi. Yar dariya ta saki kafin ta ce, ai dama na san zaka gane ni da na yi magana saboda muryata bata taba boyuwa ba, ta faɗa tare da juyawa ta saci kallon Shatu wacce ta kau da kai daga kallon da tana sakin tsakin takaici lokaci ɗaya tana jin kamar ta tashi ta je ta rufe ta da mugun duka don bakin ciki. Dan yatsa na fuskar ta ta yi kaɗan ta taɓe baki kafin ta ce, ga antina ma tana gaishe ka, ta ce a yi maka godiya abin da kai mana jiya, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya tana hararar gefen Shatin. A zabure Shatu ta miƙe tsaye tana zaro manyan idanuwa waje tare da dafe ƙirjinta kafin cikin sanyin murya ta ce, a gidan banwa na ce ki yi masa bangajiya Zara, don uwarki ne na sa kiki faɗa haka? Ta faɗa cikin ɓacin rai tana zabga mata harara.
Ko a jikinta bata damu ba, ta ci gaba da faɗin, yanzu ma ita ce ta ce in kira ka in gaya maka mun gama shiryawa, ka zo ka kai mu tasha, don Allah kar mu yi dare a hanya. Ta faɗa kai tsaye tana kallanta. Daga can ɓangaren Yaya Aziz kuwa, wani irin mugun sanyi ya ji a zuciyarsa lokacin da Zara take cewa antinta ta ce a gaishe shi, a yi masa bangajiya. Take ji wani irin farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Lokaci ɗaya samu kansa da sake makale wayar sosai a kunnensa kafin ya buɗe baki cikin daddaɗan muryarsa mai sanyi da daɗin saurare yake faɗin, "Okay, gani nan zuwa Zara'u. Ku jira ni, yanzu nan zan ƙara so insha Allah," ya faɗa. Daga haka ya yanke kiran yana kallon wayar kafin ya saki murmushi ya maida wayar cikin aljihunsa da ke gaban rigarsa. Ya juya ya koma cikin ɗakin ya ajiye wa Faɗuwa da ke ta sharar bacci 500 a kusa da ita. Kana ya fito ya sa kai ya fice daga gidan da sauri, hannunsa riƙe da mukullin keke napep ɗinsa. A ɓangaren su Zara kuwa, Shatu na jin ya yanke wayar ta yo kan Zara da ke ƙoƙarin ajiye wayar a kan gado. A fusace ta fusge da ƙarfi ta miƙar da ita tsaye lokaci ɗaya tana watsa mata wani mugun kallo da idanuwanta wanda suka fara tara ƙwallon ɓacin rai take faɗa, "Tsakaninki da Allah Zara, yaushe kika ji na ce miki ki yi masa bangajiya har da godiya? Yanzu saboda Allah mutunci na kike son ki zubar min a idan wannan mutumin? Me yasa kike son haɗa ni da shi ne? Ke me yasa rawar kanki ta yi yawa ne? Wai ke haka kawai daga haɗuwa da mutum dukkin bikin addaba kanki da rayuwarki sai wani shishige masa kike yi, kina neman zubarwa da kanki mutunci. Sannan hakan bai ishe ki ba shine dole sai kin haɗa da ni dan ni ma ki zubar min da nawa mutuncin da ya saura. To wallahi baki ji da kyau ba, dan ni ba yar iska bace da zaki dinga neman haukata ni." Ta ƙara shi maganar cikin fushi lokaci ɗaya tana ture ta ta faɗa saman gada. Sakin baki kawai Zara ta yi daga kwance tana kallonta kafin ta miƙe lokaci ɗaya tana gyara zaman gyalen da ke kanta tana faɗin, "Ni dai ba wani abin na ce ba a kanki. Gani na yi abin arziki ya yi mana ba na tsiya ba, kuma ni na ga cancantar mu ƙara yi masa godiya ba shine kawai na yi masa, amma tunda abin ya yi zafafe ki, Allah ya baki haƙuri, insha Allah ba zan sake ba." Ta ƙarasa maganar lokaci ɗaya tana matsa ƙwalla kamar gaske, don ta san babu abin da Shatin ta tsana a rayuwa ta irin ta ganta cikin damuwa, balle har ta kai ta ga zubar da hawaye, ballantana kuma idan ita ce ta ɓata mata rai. Yanzu nan zaka ga duk ta ruɗe, ta hau lallashinta tana bata haƙuri, saboda ita Allah ya yi ta da mugun son ‘yar uwar tata, balle da ya kasance Zaran ita kaɗai ce ƙanwarta, don su biyu ne kacal iyayensu suka haifa, shi yasa ga baki ɗaya ta ɗauki son duniya ta ɗora mata. Gaba ɗaya Shatu sai ta ji gwiwata ta yi mata sanyi. Cikin muryar lallashi ta ce, "To me kuma na yi miki? Kawai daga miki faɗa shikenan sai ki hau kuka? To na ji, ki yi shiru, na haƙura, bari na ƙarasa sai ya kai mu tashar, kin ji?" Ta faɗa tana zama a kusa da ita ta kamo ta tana share mata hawaye fuskarta tana ƙara lallashinta da bata baki. Ita ko Zara sai ƙara narkewa take yi a jikinta tana ƙananun kuka, duk ta gama ruɗa ta, sai faman lallashinta take kamar wacce ta yi mata wani ƙaton laifi. A ɓangaren Faɗuwa kuwa, sai gurin ƙarfe 11 na safe sannan ta tashi daga bacci, ta miƙe da sauri ta lalubo wayarta da ke ajiye a gefen fulo ta latsa. Miss call ta gani ritutu daga ƙawayenta daban-daban akan sikirin ɗin wayar. Da sauri ta miƙe bayan ta ajiye wayar ta sauka daga kan gadon ba tare da ta bi ta kan kuɗin da Abdulaziz ya ajiye mata ba. Tsaki ta ja lokaci ɗaya tana sakin hamma alamar baccin bai ishe ta ba, ta hau cire kayan jikinta ta jawo wani zani ta ɗaura, kana ta ɗebi ruwa a bokiti ta fice da sauri zuwa banɗaki. A gurguje ta yi wankan ta fito, sannan ta ɗebi ruwa a buta ta ɗaura alwala, sai da ta yi sallah kana ta hau shiryawa cikin wata irin shadda gizna mai ruwan toka, ɗinkin riga da siket, sai ɗaurin Zahra Buhari da ta coka shi ta tsikaro shi gaban goshinta. Fuskarta ba wata kwalliya sai hoda kaɗan da ta ɗan shafa, ta saka kwalli da jan baki. Ko gyalen ba ta tsaya yafawa ba. Ta sagala shi a gefen kafaɗarta ta ɗauki jakarta da wayarta ba tare da tunanin komai ba ta sa kai ta fice daga gidan. Yau ma bata tsaya kulle ɗakin ba, ta jawo ƙofar kawai ta saka ya ta fice daga gidan tana taku ɗaiɗai kamar yadda ta saba, amma kallo ɗaya idan ka yi mata za ka fahimci cewa ba ta da wata damuwa ko kaɗan a ranta. Ko da ya isa hotel ɗin ma ya daɗe a harabar gurin, amma ya kasa kiran layin da Zara ta kira shi da shi, sai ya ga yana ɓata wa kansa lokaci ne kawai a banza, ya sa ya yi shahada ya zaro wayarsa ya danna lambar da ta kira shi da ita ɗazu. Ba ɓata lokaci ta ɗaga haɗe da yin sallama. Cikin sanyin muryarsa ya amsa mata kafin ya ce, "Idan kun shirya ku fito, ina jiran ku a waje." Ya faɗa, daga haka kawai ya yanke wayar.
Cikin murna Zara ta miƙe tsaye tana kama hannun Shatu da ke zaune har lokacin kusa da ita tana faɗa, "Tashi mu je Anti Shatu, kin ji ya ƙara so yana waje," ta faɗa tana jan akwatinsu. Ta kama hanyar ficewa daga ɗakin tana ci gaba da faɗin, "Dan Allah anti ke taso mu je, kar mu tsai da shi yayi ta zaman jiran mu, kin ga san ba daɗi haka," ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙarasa ficewa daga ɗaki. A sanyaye Shatu ita ma ta miƙe ta bi bayanta suka fice tare. Suna fita tun daga nesa ya zuba mata idanu. Ganin yadda take tafiya cikin natsuwa dole ya ɗauki hankalinka. Sosai ya shagala da kallonta har suka ƙarasa bakin keke NAPEP ɗin bai sani ba. Sai da suka shiga suka zauna sannan Zara ta ɗan zuro kanta ta gefensa ta kalle sa da kyau kafin ta ce, "Allah ya sa dai ba tunanin budurwarka kake yi har muka ƙara so ma baka sani ba," ta faɗa tana kallon gefen fuskarsa inda lallausan baƙin gashin da ya kwanta ya luf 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 gwanin sha'awa. Ajiyar zuciya sauke cike da jin kunya kafin ya waiga ya ɗan saci kallon Shatu da ta ɗauke kanta tana latsa wayarta da ke hannunta ya ce, "Barkanku da ƙarasowa Hajiya Zara," ya faɗa yana kallon Shatu da har lokacin kanta ke ɗauke. Ta ƙi ɗaguwa ta kalle shi. Yar dariya Zara ta yi kafin ta ce, "Yawwa, yawa ma zance," ta faɗa cike da tsokana. Tana kallon Shatu, banza da ita ta yi bata tanka mata ba, sai ma ci gaba da ta yi da latsa wayarta tana rarata ta gefen ido. Cikin wani irin yanayi ya kalle ta kafin ya ce, "Cikakken sunana shine Abdulaziz Nasir Abdullahi Arabi. Amma matata da ƙanwata Iman suna kirana da ya Aziz. Umma na kuma tana kirana da yayan Iman. Kin ga ke ma sai ki zaɓi sunan da zaki iya kirana da shi a ciki," ya faɗa a hankali yana ƙoƙarin tada NAPEP ɗin. Da sauri Zaga ta kalle shi kafin ta juya ta kalli Shatu da ta wani haɗe rai ta ce, "Kai, amma gaskiya sunanka ya yi daɗi sosai, amma ni daga yau ya Abdul zan na dinga kiranka da shi. Ko Anti Shatu, ai ya fi daɗi ko?" A hankali Shatu ta ɗago ta saci kallon ta karab kuwa ƙwayar idanunsu suka haɗu waje guda. Ras gabanta ya buga, ta juya da sauri cikin rashin abin yi ta hau gyara wuyan rigar a bayan da ke jikinta. Kafin ta ɗago lokacin har sun fara tafiya ya fice daga cikin hotel ɗin ya ɗauki hanyar tashar Kawo. Ɗan kamo gefen rigar ta Zaga ta jawo da sauri, Zagan ta kalle ta ta ɗaga mata gira kafin ta saki wani ƙaramin murmushi tana hararta ta ce, "Tab, amma Anti da gaskiya." Da sauri ta katse ta ta hanyar toshe mata baki tana zaro mata manyan fararen idanuwanta waje kamar za su faɗo ƙasa. Hakan yasa Zaga ta ja bakinta ta tsuke ta yi tsit har suka ƙaraso babbar tashar Kawon ba ta sake magana ba. Shi ko duk abin da suke yana kallon su ta madubin keke NAPEP ɗin da ya saita yana ta murmushi abinsa, amma bai tanka musu ba, haka har suka ƙarasa cikin tashar. Shatar Sharon suka ɗauka tun daga Kaduna har Kano, daga ita sai ƙanwarta su biyu kaɗai ta biya kuɗin. Yana nan sai da ya ga tashin su kana ya juya ya shiga keke NAPEP ɗinsa shi ma ya ja ya fice daga tashar. Kano State. Ƙarfe 12 daidai na rana suka shigo garin Kanon Dabo, inda direct mai motar ya nufi tsararriyar unguwar ta Nasarawa GRA da su, kamar Zara da ke zaune a bayan motar kusa da Shatu ta yi ta kwatanta masa. Bakin wani tafkeken haɗaɗɗen gida na gani a bada labari mai motar ɗauke da tangamemen gate na kece raini suka yada zango. Inda direban yana yin fakin suka buɗe ƙofofin motar suka fito. Bayan sun sallame shi direban, Zaga ta buɗe buɗin motar ta ɗauka akwatinsu, kana shi kuma direban ya ja motar ya wuce a hankali, su kuma suka ƙarasa bakin gate ɗin gidan. Suna isa Zaga ta kwankwasa, ba jimawa sai ga wani farin dattijo ɗan kyakkyawa da shi wanda da gani ka san mai gadi ne zai buɗe musu ƙaramar ƙofar. Yana ganin su ya washe baki cike da farin ciki yake yi musu maraba. Cikin fara'a duk suka amsa masa da kana suka shiga ciki. Wani lafiyayyen ginin gida ne na kece raini kamar a ture. Harabar gidan shaƙe take da haɗaɗɗun motoci kala-kala daban-daban. Wasu duk suna rufe an lulluɓe su da tampon, yayin da wasu kuma suke a buɗe sai ɗaukar ido suke yi suna sheƙin sabunta. Ga wasu manyan bishiyoyi, 'ya'yan itatuwa dogaye masu kyau da tsari sun kewaye gidan. Ga wasu fulawoyi su ma kala daban-daban da aka ƙayata jikin ginin gidan da su, sai ɗaukar ido suke yi shari gwanin ban sha'awa. Masu garo, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta.